لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى، صلوات الله وتسليماته على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. من اتبعه فقد هدى ومن أساء فقد ضل وغوى. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Yabo da godiya sun tabbata wa Allah madaukakin sarki mai komai mai kowa, wanda ya sake haɗa fuskokinmu a wannan rana na Asabar, wanda ya daidai da 8 ga watan Ramadana na wannan shekara 1446, daidai da 8 ga watan 4 na shekara miladiya 2025. Ba don komai sai don ci gaba da karatun littafin Allah mai girma a wannan wata na Alƙur'ani, watan Ramadan. Ɗan uwa masu albarka, kun ga dai ga watan ya fara, yanzu ana hawa ne, kiris za mu fara gangara. Babu da kowa ya ƙoƙarin giya a kansa, alkai su ne za a nasa. So ba mu gushe ba muna rayuwa a cikin wannan sura na mai albarka, suratul Nisa. Jiya mun ɗauko karatu muka ga muka samu wani lokaci mana halin irin nasa. Yau insha Allah ya tabbata mana sake maimaita mana yusikum Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم، للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه السدس، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا، فريضة من الله، إن الله كان عليما حكيما.
Allah madaukakin sarki ce, yusikum Allah fi auladikum. Allah madaukakin sarki yana muku wasiya cikin al'amarin ƴaƴan. Menene wasiyar? Lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Namiji guda ɗaya yana da kaso biyu na mace. Fa in kunna nisa'an, in sun kasance mata ne, fawqa ithnatayn, sun fi mutum biyu, falahunna thulutha, suna da ɗaya bisa uku ma taraka, na abin da aka bari. Wa in kanat, in ko ta kasance wahidatan, guda ɗaya ne, fa nisfu, tana da rabi na dukiya. Wa li abawayhi, iyaye guda biyu, li kulli wahidin, kowane ɗaya daga cikinsu, minhuma sudusu, yana ɗaya bisa shida, mimma taraka, na abin da aka bari. In kana lahu walad, idan mamacin yana da ɗa, iyaye sai kowace ɗaya daga cikinsu Ya ɗauki 1/6. Fa in lam yakun lahu walad, in ko mamaci bayi da ɗa, wa warithahu abawahu, iyayensa guda biyu nan su za su gaje shi, fa li ummihi thulusu, mahaifiyarsa tana da 1/3. Fa in kana lahu ikhwatu, in ko yana da ɗan uwa, fa li ummihi sudusu, mahaifiyarsa tana da 1/6. Min ba'di wasiyyati, hakan ko zai kasance 1/6 da ne da za a baka, ko ne 1/3 ko ne rabi, min ba'di wasiyyati, zai faru ne bayan an yi wasiyya a ne ko kuma an cire bashi, bayan an cire bashi ko an cire wasiyar ne. A ba'ukum, iyayenku, wa abna'akum ko wa abna'ukum ko ɗayanku, la tadruna, ba ku sani ba, ayyuhum, wanne ne daga cikinsu, aqrabu lakum, ya fi kusa da ku, naf'an, wajen amfani. Faridatan, wannan rabo ne, fa kaso ne, min Allah, daga Allah. Inna Allah, lalle shi Allah, kana, ya kasance tun asalin asali, aliman, mai ilimi ne, hakiman, kuma wanda mai hikima, wanda iliminsa akwai hikima, hikimarsa kuma akwai ilimi. Idan ɗan uwa ba su manta ba, mun tattauna waɗannan ayoyi, mun yi magana akan yusikumullahu fi auladikum lidhakari mislu haddil unsayn, shine inda muka tsaya. Amma zan ɗan yi wani wata ɗan ƙaramin ɗauraya. Ɗaurayar ko shine ku kalli Allah cewa yusikumullahu a nan wajen, a ɗabi'a irin na siyasin larabci, sai ba a ce yusikumul rabbu ba, ba a ce yusikumul Rahman ba, a sai aka ce yusikumullahu. Shi Allahu ne wanda hal ta'lamu lahu samiyya, ba wanda ya taɓa sanya ma kansa Allah. Shi Allahu ne azza wa jalla, wanda al-hayyu al-qayyum al-ma'rif bima yadkhulu wa la yakhruju min umurikum, wanda ya san me yake shiga ne yake fita cikin al'amuran, shi ne yake yin wasiya, ba wani ba. Shi yasa ƙarshen ayar, alaƙan farkon ayar da ƙarshen, sai yake faridatan min Allah, kaso ne daga Allahu alladhi yusiku, shi Allah da yake muku wasiyar nan, to wannan kason shi ne ya kasa. Kana da ganin cewa tunaninka da ilimin ka ya kai nesa? In kana tunanin cewa kasan nan ba a yi daidai ba, tun da yake kasa shi filla filla, wani yana da rabi, wani yana da 1/3, wani yana da 1/6, wani yana da 1/4, wannan rabon Allah ne ya kasa shi. Shi ya yi wasiya da ya kasa, ya ce ku kiyaye shi. Sai ya ce faridatan, kaso ne daga Allah. Idan kana jin kamar ko ba a yi daidai kai ba za a yi ba, an ce mace tana da kaso, namiji ne kai da kai gida, sai ya ce inna Allah, shi Allah nan da ya kasa tun asalin asali, masani ne kuma mai hikima. Iliminsa ya gabaci tun ba da kai ba a yi ka ba, ba za a yi ba, ba san ka ba, alimin ne shi, mai ilimi ne. Don haka da ilimi ya kasa abin, kai ka kawo naka ilimi. Akwai hikima da yake a raba gado, a kasa, a ba da kowa. So Allah Maɗaukakin sarki, mun ɗauki gaba wannan kamar ɗan takaitaccen ɗauraya ce. Allah, mun ɗauki gaba na farko, gaban cewa yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mislu hazzil unsayayn. Namiji guda ɗaya cikin ilimin sannan shi da yake wasiyar nan, wanda yake al'alimu alhakim, yake mace tana da rabo, namiji yana da rabon mace biyu. Ma'ana in mace tana da ₦5,000, to namiji za a bashi 10,000. A nan wajen akwai da'awa da waɗanda suke ƙoƙarin yin musulunci, kuma sun yi ƙoƙari sun sanya ma waɗansu waɗanda ba su da sanin musulunci, ɗan boko aƙida, wannan ra'ayin cewa ai babu rashin adalci a ciki, babu hikima, babu kaza, yaya ba zai zamo daidai wa daidai ba? Tun da duk man da nuna kan ibn feta Don haka ya kamata a samu equality, ya mace ta ɗauki 10, namiji ya ɗauki 10. Shi yasa sai Allah ce faridatan min Allah, kaso ne daga Allah. In ka yarda ka sallama, in ba ka yarda ba kana da ja kuma Allah nan ne ya baka ci, ya baka sha, ya baka arzikin da har aka mutu aka bari. To idan an mutu shi ya ce a raba, ka san shi ya ce a yi shi. In ka yarda, faridatan min Allah, kaso ne daga Allah. Me yasa Allah ka kasa? Saboda Allah shi alimu ne, masani ne akan al'amuran, hakimi ne, hikima ne wajen sarrafa komai nasa. In an yi irin abin da yake, za a zauna lafiya. In aka ƙi yin abin da yake kuma, a jira. Shi yasa ake samun matsaloli a al'amuran da na idan yan uwa ba su manta ba, bayan wannan kamar shimfiɗi ne, mun riga da mun yi magana akan me shi kansa a gado da yadda tsarin gado yake a jiya. Sannan mun yi magana, in yan uwa ba su manta ba, adadin mutanen da suke gado. Mun sinki ne mutane guda nawa? Asbabu mirasul wara salasan, kullu yusibu rabbuhu al-mirasa wa hiya nikahu wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarith as-sabab. Dalilan da suke sa a yi gado: nikahu, aure, wa wala'u, ko wula na bai bauta, wa nasabu, ko kuma dangantaka. So malam ya mu magana jiya da faɗi a ƙarƙashin wannan, muka kawo kashe-kashen ya ya kamata, me yasa ake yin gado. A inda muka tsaya, mun tsaya ne akan magana akan ikhtilafin din, cewa idan yanzu misali wato da wani mai mun riga da mun yi magana akan gadon da sunfin mutane, duka mutanen da aka ce za su gado sunfin mutane 17. A 17 ɗin nan, 10 maza, bakwai, ma'ana ɓaryan maza guda bakwai, 10 ɓaryan maza, bakwai ɓaryan mata. Malam ya kawo su tun da ya ce zai yi maka takaitaccen jadawal a kai. So mun tsaya a ƙabiyar waɗanda ba za su gado ba, babu laifin ne ta kuɗi. Malam ce bayan ka ji ga waɗanda za su gado mutane guda, to akwai waɗansu wal asbabun lati tujabu hirmani lil mirasi arba'atu. To akwai waɗansu dalilai kuma guda huɗu waɗanda suke sa mutum yana da gadon amma da a hana shi gado. Na farko, al-ikhtilafu din, saɓanin addini. Idan mutum musulmi ne, sai yana musulunci, babansa baya musulunci, da haka idan wannan baban yake ya mutu, ko da shi ɗan ƙarun ne, ɗan bayi da gado. Haka ko idan da ɗan ma shi yana kafirci, baban yana musulunci, ko da ɗan ɗan ƙarun ne, babu gado, saboda ikhtilafu din, saɓanin addini. Sai arriku, bauta. Shi bawa ba a gadonsa, saboda duk abin da ya gada, duk abin da ya tara, kuma gidansa. Cikin sarki ya sa muka zama bayansa, kuma ba za mu zama bayansa da gaske ba, ba za mu sujjada saboda shi ba, ba za mu yi abu saboda shi ba. Shi kuma wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake mu'amala da bayansa, yana mu'amala ne da su irin saɓanin bauta irin na ɗan adamtaka ake yi. Shi a ɗabi'an Ubangiji subhanahu wa ta'ala, in ya baka, in ka gode, sai ya daɗa ma, ba mai baka bai ma gode. Bayan wannan ma, a kuma a mu'amalar Ubangiji da bayinsa, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. In bayina suka tambaye ka ina nake, ka ce ina kusa. Kuma dan ya tabbatar maka da cewa shi ina ne lil abidi wa bayi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Inda da a tambaye ka ma sha'anu rabbuka, sai ka ce kullu yawmin huwa fi sha'ani. A koyaushe ka zo kana neman sa. Ku kalli abin da ya faru da Annabi Ibrahim da mutanensa lokacin da yake gwada su, ya gwada sikeli irin na imanin su. Daga cikin abin da ya gwada ma masu bautar rana, sai da ya bari rana ta kisbe, Sai ya zo ce musu ina da buƙata a wajen Ubangiji. Sai suka ce masa Ubangiji yanzu bayi nan. Sai ya ce a ni ba na buƙatar Ubangiji, la uhibbul afilina, ba na buƙatar Ubangijin da akwai wani lokacin da za a zo neman sa ba a same shi. Amma shi Ubangiji a kowane lokaci yana cin sha'ani ne. So shi yasa sai ya ce mu zamo bayan sa kan mu zama bayan wasu. Bauta matsala ne. Na to a nan la'alla wani abu zai taso yanzu, shin ana iya samun bayi? Ana iya samun bayi akwai inda ake jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah? Har waɗansu da ka suna cewa ai mu bayin wani ne, ai mu bayin wani ne. Har ka samu waɗansu ma sai ka ji ana cewa ai wani yana da ƙwara ƙwarai ko yana da kaza. Akwai bayi? A duniyar musulmi akwai tattaunawa malamai na zamani, malamai mu'asirun, cewa akwai inda ake jihadi na ɗaukar kalmar Allah har a ce akwai bayi. Allah Maɗaukakin sarki ya kare. Amma dai jihadi madin ila yawmin qiyamati tana nan wanzu in aka samu sharuɗa da shugabanni aka cika su akwai jihadi, shine imani. Shi ya sa ma manzo Allah yake cewa wanda bai yi yaƙi ba, bai tuna kansa yana son ya yi yaƙi ba, zai mutuwa irin na munafunci. Wal qatl, sa'annan sai kisa, abu na biyu ke. Malam ya yi ta'arifin duka waɗannan, bari mu ɗan kalla abu. Wa ma'ani bil ikhtilaf ad-din anna al-kafira la yarisu al-muslim wala al-muslim la yarisu al-kafira lima akhbarna, kuma abin da muka rawaito daga Abdullahi bin Wahab, daga Abdullahi bin Wahab, hadisi ya zuwa ga Abdullahi bin Abbas, Allah ƙara masa dace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yarisu al-muslimu al-kafira, musulmi ba zai gaji kafiri ba, wala al-kafiru al-muslim, haka kafiri ma ba zai gaji musulmi ba. Ku kalli jimlar la tanafiya ga yarisu na fi'ili mudari wanda yake baka tabbacin cewa dawama ne wa subut har gaban abada. In dai kafiri ne ba zai gaji musulmi ba, in musulmi ne ba zai gaji kafiri ba. Babu wani rana da za a ce to an yi object ɗin wannan shari'a har ila yawmin qiyama. La yarisu muslimu kafira wala kafiru muslim, har gaban abada, har kiyama ta tashi. Musulmi ba zai gaji kafiri da kafiri ba. Za a zo yanzu yadda ake ta ƙaro adiya a samu 50-50, daga wani wasu wanda suke wasa da addinin su, ai ga kafirai na su ma sun je coci, sun je kai kafirai murna Kirsimet ko wani abu, kafirai su ma sun so gero da dawa da shinkafa sun raba mu musulmi a taya su azumi, har waɗansu ma suna addinin musulunci ba addinin wasa ba ne, addini ne da gaske, a yi shi a matsayin addini. Duk da musulunci bai ce mu tsokana ba, bai ce mu taɓa mutunci ko ba, amma dai kada ka yi ɗangare da addinin ka, ka je wani ka wai ka je wani maganan ke kafirai wani abu a coci Kirsimet saboda kaza. Mu la nufarriqu baina ahadin min rusul. Ba a ce daga kowane annabi da ce annabi ba, mu kuma ba a ce mu wasa da addini. Domin wasa da addini ne ka zo ka je wani kai kafirai murnar Kirsimet, wani murnar wata waye, kai ma ka yarda da abin da suka yi itikadi kenan. Allah ya samu dace. Amma al-kafiru fa yarithu ba'dhum min ba'd. Malam yake cewa Imam Babu yake, amma kafirai sashin su ba su iya gadon sashin su, saboda addinin kafirci addini ne guda ɗaya, babu wani matsala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki walladina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Malam ya istinbati da cewa kafirai sashin suna jikintar sashi. Sai abu na biyu, ar-rifqu. Malam yake cewa la yarisu ahadan wa la yarisuhu ahadan. Duk wanda yake bawa ne ba zai gaji bara abun da ya mallaka, bara a ce ga abun da ya mallaka wani ya gaje shi ba a gadon bawa. Na uku, al-qatl yamna'u al-mirasu amdan kana am khata, lima روي عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: القاتل لا يرث. أخرجه الترمذي وابن ماجه وصححه الألباني في صحيح سنن الترمذي. Malam yake cewa hakan nan alƙatlu kisa, duk wanda ya kashe wani yamna'u miras qatl amdan kana am khata, duk wanda ya kashe wani kisan nan na kuskure ne ko na da gangan.
Misali, wani yana da ɗa, ɗan yana da dubujin dukiya, sai baban ya kashe ɗan. So wannan baban da a cire shi daga cikin menene wanda za su yi gado. Ko kuma ɗan ya kashe baban saboda baban yana da tumutun dukiya, ba ya ba su abin da ya kamata. So wannan ɗa bara a bashi gado ba. Dalili shine manista ajala bi shay'in qabla hirmanihi ko qabla hirmanihi. Duk wanda ya gaggawar abu kafin lokacin samun abin, za a masa hukuma da haramta masa abin. Na sai na gaba na huɗu shi ne mutanen da suka mutu. Attani bil amilin mayyit, bil amilin mayyit shi ne mutane ne suna moto ko suna jirgin ruwa, da ɗa da uba da mata misali. Kun ga a tsakanin wannan guda uku duka akwai gado, sai ruwa ya durmiye da su, ko moto ta yi hatsari suka yi ɗango, sai aka zo aka same su dukkan su sun mutu. Sai ko duka waɗannan babu wanda zai gaji wani. Ka san da ba zai zo a ce lokaci ɗaya suka mutu, amma tun da ba a san yaya mutuwar ne ya kasance ba, so ba wanda zai gaji wani a cikinsu. Malam yake cewa annal mutawarisina idza amila mawtihima bi an gharaqu fil ma'i aw inhadamu alayhima bi bina'i falam yadri ayyuhuma sabaqa al-maut fala yarithuna ahadu fala yarithu ahaduhuma min al-akhar, bal yarithu kull wahidin minhuma liman kana hayatuhu yaqinan ba'da mawtihi min wirasati. Malam yake cewa sai suka mutu su biyu, annal mumarrisina, lalle waɗanda za su gaji juna, idan amiyar mauta, idan mutuwa ya gane su, bi an gara bi an gharaqan, cewa sun dulmiya a ruwa, fil ma'i, a cikin ruwa, ko kuma garu ya ɗaki a gare su, falam yadri, ba a san ayyuhuma sabaqa mautihi, waye ya riga wani mutuwa ba, fala yarisu ahaduhuma min al-akhar, babu ɗayan su da zai gaji wani a cikin su, sai dai kawai gadon da a dubi su waye ne suke da gado. As-sihamul mahdud, bayan mun gama wannan, to kaso kuma ƙididdigigge fil fara'id sitta, a cikin farilla guda shida ne. Ma'ana as-siham shine kaso da kowa yake da shi, an kasa abu, wane yana da sihami, wane yana da kaso. Malaka cewa as-sihamul mahdudatu, kaso ƙididdigigge wanda aka ƙididdige fil fara'id, a cikin rabon gado, sittatu, guda shida ne. Na farko akwai annis, wannan naka yi riƙe shi kan ilimi. Akwai masu kaso rabi, warrubu, akwai masu kaso 1/4, 1/4. Wasu akwai masu kaso 1/8. Wasu sulusani, akwai masu sulusani 1/3 biyu. Wasu sulusu, akwai masu 1/3. Wasu sulusu, akwai masu kaso 1/6. Waɗannan su ne kason da duka gado zai zagaya a kayansu. In ma kaso ya zama rabin dukiya, za mu ji suwa za su ɗauki rabi. In ma ya zama rabin dukiya, in ma ya zama 1/4 na dukiya, in ma ya zama 1/8 na dukiya, in ma ya zama 1/3 biyu na dukiya, in ma ya zama 1/3, in ma ya zama 1/6. Fannisfu, kaga shi rabin dukiya, farko talatatu, waɗanda za su ɗauke su mutum uku ne. Zauji, miji, inda adamin waladi, idan mace ta rasu sai ta bar mijinta, babu ƴaƴa a tsakaninsu da shi, babu ƴaƴa da babu ƴaƴa da take da shi, ba ta da ɗa ko ƴa, mijin nan zai iya ɗauki rabin dukiya. Wa fardul bintu, hakan nan ma ƴa alwahida guda ɗaya, a sulbi ƴa ta uku, aw bintu ibn, ko ƴar ɗa, inda adamin walad sulbi, a lokacin da babu ɗa na dare, farduha ukhtu, sannan sai ƴar ɗauko, amma babu ƴar uwa, so ita ma wannan za ta zo ta ɗauki rabin dukiya in akwai ɗa da abdi.
Ƴar uwanta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, babu kowa sai wannan ƴar uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ita ma babu ɗa babu kowa, za ta zo ta ɗauki rabin dukiya. Waɗannan su ne masu ɗaukar rabi. Sai a rubu da ɗaya bisa huɗu. Fardu zawji idan kana lil mayyit, idan kana lil mayyiti waladu, idan wacce ta mutu tana da ɗa, so miji ne ya ɗauki 1/4 na dukiya ya tafi da shi. Duk yawan abin da suke da shi, miji ne ya ɗauki 1/4 ne, kamar yadda inda babu ɗa zai ɗauki ɗaya a rabin dukiya, amma a nan zai ɗauki menene? 1/4 na dukiya ne. Wa fardu zawjatu idan lam yakun lil mayyiti waladu, haka kuma shine kason mace idan ya zama babu ɗa. Wa sumunu fardu zawjati idan kana lil mayyiti waladu, haka 1/8 farillan mace ne idan mutum ya mutu ya bar mace, yana da duk adadin matan, ko ɗaya ne ko suna da yawa, yana da ‘ya'ya, so ‘ya'yan maza da mata, su waɗannan matan ko wannan matan za ta zo ta ɗauki 1/8 na dukiya ta wuce a gida, shi ne kasanta. Sai su misali fardun bintani, shi kuma wannan farillan ‘ya'ya mata ne, ‘ya'ya mata guda biyu aka mutu aka bari, a lissun waɗanda direct na tsatso fasa'ida ko suka fi haka, waɗannan shi ne abin da za su zo su ɗauka a cikin gado. Sai a sulusu 1/3 fardu salasa, wanda za su ɗauki 1/3 mutane ne guda uku. Al'ummu, akwai uwa, idan lam yakun lil mayyit waladu, idan wanda ya rasu bai da ɗa ko ƙwaya ɗaya, bai da ɗa bai da ɗa, wannan uwa tasa za ta zo ta ɗauki 1/3 na dukiya. Wala ithnani min al-akhawati, sannan kuma baya da ƴa uwa guda biyu maza, wala ukhta, kuma baya da ƴar uwa, illa fi mas'alatain, sai kai a mas'ala guda biyu, ihdahuma, ɗaya daga cikin su, az-zawju wa abawayhi, miji da kuma iyaye guda biyu. Wasani ma a matsala na biyu, zawjatun, mata, wa abawayhi, da ƴaƴa guda biyu. Fa inna lil abdi fihi ma sulusu, a wannan lokacin dan uwa wanda yake uba ɗaya shi ma zai zo ya ɗauki 1/3 na dukiya. Sai as-sudusu, 1/6, shi kuma ya kuli ina faɗin main point ɗin ne, tunda mun ce ba gado za mu raba ba kamar yadda muka yi alƙawari tun a farkon abu, kawai za mu faɗi rumuz na abin ne, gado a kotu ake rabawa. Wa amma sudusu, amma 1/6, fardun saba'a, waɗanda za su ɗauke shi mutane bakwai ne. Akwai abu, baba, idan kana lil mayyit waladun, in ya zama mamaci yana da ɗa. Wa fardul ummi, sannan farillan uwa ne, idan kana lil mayyit waladun, in ya zama mamaci yana da menene? Ƴaƴa. Mace za ta ɗauki 1/6, a uwarsa kenan, haka uba ma yana da 1/6 na dukiya. Waɗannan su ne abubuwan da damun malamin kawo yake, waɗannan su ne gado. Muna da rabi, 1/4, 1/8, sulusani, sai 1/3, sai 1/6 na dukiya. Malam yake cewa waɗannan su ne abubuwan da magada za su ɗauka. Saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Ibrahim daga Ibn Wahab cewa manzon Allah sallallahu alaihi daga Abdullah da Abbas cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke cewa alhiqul fara'id bi ahliha, ku riskar da gado ga ma'abuta gado ɗin. Fama baqiya, duk abin da ya saura, fa huwa aula, shi ya fi dacewa da zakarin lirajulin zakarin, ga mutum namiji. Ma'ana a nan kaga zai iya ɗauka kenan, kamar yadda a jiya muka faɗi cewa ɗabi'a irin na farillan gado akwai waɗanda suke da yankakken kasansu, sannan akwai waɗanda kuma bayan kasansu za su iya zuwa su zo su ɗauki sauran dukiya. Amma ba kuya to wannan shi kuma ba ke wa fil hadisi ya zo suna wa fil hadisi, a cikin wannan hadisin dalilin dalili ne ala anna ba'd wa ba'd warisati, cewa an sashi na magada ya hajibu ba'dhum, suna ɗaya sashin su, Wal hajab nau'ani, kamar yadda zai yi ishara, shi kuma hajabin kala biyu: hajabin nan nuqsani wa hajabin hirmani. Babu da tun da ya yi wani ɗan yi magana shi ma takaitacce. Ma'ana hajabin shi ne mutum yana da wani kaso, sai ya tashi daga kaso ya koma wani kaso ko sama da shi ko ƙasa da shi, amma galibi hajabin aka yi ne ƙasa da shi. Misali, an ce idan mutum yana ya rasu sai ya bar matansa bayi da ɗaya, bayi da ɗaya. Yanzu a nan wajen matan tana da rabin dukiya ne. Sosai kuma mutum ya mutu sai ya bar matansa da ɗaya. Kun ga nan yanzu wannan ɗa da yake raye ya yi hadafinta hadafin isqati, ta sauka daga ɗaya bisa a rabin dukiya ta koma 1/6 da dukiya. Kun ga an rage mata, to wannan sunan sa hadafi. Sannan akwai waɗansu ɗan uwa da idan suna nan a gado ba su da komai a gado, amma za su rage ma wani yawan abin da zai samu. Maimakon a bashi misali 1/6, in akwai wasu ‘yan uwa sai ya sauka daga 1/6 ya koma 1/8. Don haka wannan kun ga hajar ne mu kusani. Akwai waɗansu ɗan uwan da idan suna nan a gado ba su da komai a gado, amma kuma za su rage yawan dukiya. Su sun ma sun yi haka da wanda sun haramta ma wani wani amma kwata-kwata. Akwai mutumin da idan yana nan a gado ba da komai a gado, amma kuma zai hana wani. Yana nan kuma zai sa ka san wani ya sauka daga wani kaso mai yawa ya koma wani kaso. Allah ya samu dace. Na so sai mu koma a gurguje. Da mu wannan malam ya ce zai ba da ƙaramin timetable, kuma wannan ina ganin duk abin da za mu faɗi bai kamata mu fi wannan abun ba. So duk abin da ba ya wuce wannan kuma zai zama kamar muna raba da ne. So kuma babu a ƙasa, kada mu bara mu ta haɗe yawan da ba kuma mu. Na sai malam yake cewa fa in kunna nisa'an, in su ɗin sun kasance mata ne, fawqa isnatani, sun fi guda biyu, fa kuma thulutha, fa fawqa isnatani fa kunna thulutha, suna da ɗaya bisa uku biyu ma taraka na abin da aka bari. Wa in kanat wahidatan, amma in ita kaɗai ne ita ta mutu, wahida ita kaɗai ne, falahan nisfu, ita matan ita kaɗai ne mace ce na mutum, babu wani mai gado, sai ka zo ka ɗauki falahan nisfu. Amma in sun ne sai su ɗauki sulusa, 1/3 so biyu. 1/3 so biyu. In kun lura, 1/3 so biyu nan kamar ne kamar rabi ne. 1/3 so biyu kamar rabi ne, amma in ita kaɗanta ne sai ka ɗauki ne rabin dukiya. Wani abawai, kun ga yaran Qur'ani, mahaifiya da mahaifi sai aka kira su abawai. Wani abawai, iyayensa guda biyu, ya zama abawai ne, ba a ce wani abawa guda, saboda me? Lamin ɗin nan huruf ne na jarra, sai aka ce abawai majrurun ne bil ya'i, alamatu jarri kuma a nan wajen da ma lamun lamun harfin jarri ne, alamatu jarri kuma shine wannan ne ya ɗauki tun da dama asnani a huruf a tasmiya yurfa'u bil alif wa yunsabu wa jarru bil ya'i, in ji masu nahwu. Wannan a'lam. Bi kulli wahidi, bi kulli wahidi, kowane ɗaya daga cikin su, minhum as-sudusu, yana da 1/6. Mahaifi yana da 1/6, mahaifiya ɗan bi kulli wahidin minhum as-sudus, kowane ɗaya daga cikin su yana da 1/6 mimma taraka, na abin da aka bari, ai rashe in kana da kowa in yana da ɗa. Kenan in bai da ɗa kasancin ba 1/6 ba ne, amma in akwai ɗa ko kowane uba, misali mutum ya rasu ya bar naira miliyan 100, nawa ne ma nawa ne 1/6 miliyan 100? 1/6 miliyan 100, an kasa dukiya miliyan 100 kashi shida, sai baba ya zo ya ɗauki shida, a sake kasa shi, sai na mama ta zo ta ɗauki shida. Shi kenan an gama da su a gado. Saura kuma in ƴaƴa ne sai a yi dukkan su habbul unsi. Ƙabiya ta gado yadda da wani wahala a galibin abubuwan Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya kasa kansa, shi yasa ce bari da kan illa har mu zuwa.
Fa in lam yakuna lahu walad, in kuma ba su da ɗa, wa warisa abawahu, kun ga abawahu a nan gurin ƴaƴansa za su gaje shi. Wa warisa abawahu, kun ga ni ko bil alfi sai abawahu, ba a ce abawahu ba. Wa warisa abawahu fa li ummihi thuluth. Kun gani yanzu kenan ƴaƴa a nan mutum sun sa ta an yi rashin a samun ƴaƴa an yi mata hajar isqatin kenan. Maimakon ta ɗauki rabin dukiya, a nan kuma ta zo za ta ɗauki ne
1/3.
Fa in lam yakun lahu waladun, afwan, kun ga lokacin da akwai yaya ta ɗauki ɗaya bisa nawa? Shida. Amma yanzu fa in lam yakun lahu waladun, in babu ɗa, wa warithahu abawahu, mahaifiyarsa da mahaifiyarsa za su gaje shi, fa li ummihi thuluth, uwa tana da 1/3. Kun ga ɗa ya sa ta sauka, rashin ɗa ya sa ta daga 1/6 ta hau zuwa 1/3. Fa in kana lahu waladu, in yana da ɗa kuwa, fa in lam yakuna lahu, fa in lahum sudus. Fa in kana lahu ikhwatu, amma kuma in yana da ɗan uwa, fa li ummihi sudus. Kun ga ƴaƴa ma sun zo sun mata hajji ƴan uwa. In yana da ƴan uwa, kun ga ƴan uwa ma sun zo. Kun ga yanzu bayi da ɗa tana da 1/3, yana da bayi da ɗa, amma fa in kana lahu ikhwatu, in yana da ƴan uwa, fa li ummihi sudus. Kun ga ƴan uwa ma sun zo sun mata hajji miki Daga 1/3 sun sake mai da 1/6.
Sosai. Shida.
Wannan shi ne hajji mun ba da wasiyar. Wannan kasan duka duka za ka yi shi ne bayan wasiya da mahaifin ya faɗa cewa idan na mutu ina wasiyar a yi kaza. Kuma wasiya a dukiya ba a yin wasiyar da ya fi 1/3 da dukiya. Duk da manzon Allah na cewa 1/3, 1/3 da yawa, ka mutu ka bar ƴaƴanka da wadata ya fi ka ba su suna roƙo.
Na'am.
A wurin ko bashi. Jiya mun yi da haƙƙi akan ƙadiyar bashi ɗin. ‘Ya'ya ba su iya biya iyayensu. Muna jin da yawa ke ba mu labarai kala da iri. ‘Ya'ya su ji tsoron Allah. Shi yasa ka ji tsoron Allah, ina faɗa ina maimaitawa ne don ku shiga ciki, kai ma ka shiga. Wallahi azim mu tsaya mu tarbiyyar da ‘ya'yan mu tarbiyya ta musulunci.
Na'am.
In ka tarbiyyantar da ‘ya'yanka tarbiyya ta musulunci, ba ka da wani matsala. Su za su nemi da yaran su taimaka maka, amma ka ba da karatun zamani ba tarbiyya, suna Allah Allah ne shi ne ma waɗansu sun samu dama za su kashe ka saboda dukiyar da ka ji ana cewa boss yaya boss ya ce mai gadi. Amma in bayan wani wani mai tarbiyya yana ƙara kusantar baban, shekaru suna tura masa, yana ƙara kusantar babansa, yana mutuwa yana tunanin ne dai da babana. Yara nawa ana magana an bar dukiya, ana ce ku gina ma, an bar masa gidan naira miliyan 100, ana ce ku gina ma babanka masallacin miliyan 2, na cewa bai me yasa lokacin da yake raye bai yi kansa ba.
Ka gani ai.
Ni ma ne ta faɗi. Haka ka tsaya ka yi makanka a cikin abubuwan da kake, ba a ce ka mutu ka kamar musu ka bar su babu komai ba, amma a iya rayuwar da kake ka yi amfani da shi. Jiya na je na karanta mana baitin mai zuhudu. Tabaraka bil qura wal kibriya tafarrada bil jalali wal baka'i wa sawwa al mawta bayna al khaliqina. Shi Ubangiji zul qura wal kibriya tasawwa al mawta, wanda ya daidaita mutuwa, bayna al khaliqina, tsakanin halittu. Wa dunyana wa in milna ilaiha, na mara kenan ya mutu ba duniyar mu ko da mun karkata mata muna ta cinta. Wa qala bihi mata'u ila fina, to watan wata rana ko dole da mu rabu da ita, muna so ko da mu so. Idan ka mutu kuma za ka bar dukiyarka, a ɗauke ka a kai ka da tukan da bai fitan da kai ba, ga shi ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace ƙasa ya karɓa, ka rufe tsutsa ya sharɓa. Yanzu mai ya rage gare ka in ba farali da nafila ba? Haka za ka mutu a ɗauke ka a cikin kayan ka ma in an samu yaro ya tsere ne wanda ka saya maka kanka linkafani ba, za a ce ɗan alwala ba za a ga so ke yaro wani 2000 haka za a so masa. Haka za a ɗauke ka Kuma komai na ka jiya na faɗa, ɗan kuma sai an cire, zobe sai an cire, na ba abin da za a bar maka. Hulanka da mai kyau da mara kyau, singlet ɗinka na ciki, kan ɗinka duka wallahi za a cire, da abin da za a bar maka. Sai ya zama na magada. Za ka a yanzu da kake da dama, ɗan abin da kake da shi ka yi ƙoƙari a duk inda ake maganar sadaqatun jariya ka yi ƙoƙari ka je. Idan ma Ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salati sadaqatun jariyatu. Za a je masallaci a wani in an ba da dama aka ce ai mahma qalla ma mutakalili ni ta da biya komai bashinsa ga shi irin na takalili fa huwa yukhlifuhu. Sai aka yi dalilin fa huwa shi Allah ba a bayyana shi ba, fa huwa don ku fara tunanin waye huwan nan, kai tunani akan sa Allah yukhlifuhu zai mayar maka, wa huwa shi ne har yanzu aka sake dalili khairur raziqin, shi ne mafi alkhairi masu azurta. Amma ash-shaytan ya idan faqara in ga an kai ne bai kare kuma na Allah yanzu daga farkon Ramadana zuwa yanzu na za ce abin da ka kakkashe ba za ka yi lissafin su a kuɗin waya da kai in ba ka yi ya Allah a yi hira a yi kaza a yi kaza, amma ka zauna ka tambayi kanka nawa ne ka ƙara a lissafin ka na lahira wanda za ka je ka gan shi. Da an yi wani sadaka mai gudana biyu ba su iya kirguwa, amma shaidan yana surar damina rowa da hana. Allah ya kare mu. Min ba da wasiyatin yusa biha aw dayn aba'akum wa abna'akum, ƴaƴanku ne ko iyayenku, ba ku san wa zai fi amfani ba. Ma'ana ka tsaya ka kula da iyayenka, ka tsaya ka kula da ƴaƴanka, ba ka san waye zai fi amfaniwa da ku ba, kai kan ka yi watsi da su. Da Allah ɗan da kai watsi da shi hala shi ne ke tausayin ka. Da Allah ɗan da kake wanda ka kuma a ɗabi'in ne da duka ɗan da kai watsi da shi ya fi tausaya maka fa. Wanda ka zo kai ko wahala a kansa, kai masa kaza, ka masa aure, ka yi kaza, ka sa ya zama kaza, zama kaza, sai ya watsi da kai. Sai wanda kuma shi ko maman sa da kuma shi ko komai ba. Fiye da kuma aqrabu lakum min ashe mu kusa da ku. Wani maraya da ka ɗauko baka san hala shi zai kai ba, ba ɗan da kake fifita su ma sun yi watsi da kai. La ta kuma zama shi ne aqrabu lakum min ba ku san waye yake amfani da ku ba. Da haka baka san me za ka yi ba. Ismi ajamilan walau fi ghairi mawdi'i, ka aikata da ke ko ba a gurbinsa ba. Mu yi alkhairi, mu yi alkhairi, mu yi alkhairi, za mu samu alkhairi. Ba ka san me za ka yi Allah Maɗaukakin sarki ya saka maka ba. Kuma Ubangiji yudai'u liman yasha, yana nuna kawa ne, yana nuna kawa. Amma shi wanda yake mugu ne, yanzu kuna ji ana cewa a wannan watan ne ba za a ce ya ko waɗanda suke sharri ku dakata, masu alkhairi ku yi. Allah yana da wanda yake yantarwa daga wata zuwa aljanna, amma duk da rubutun shekar wai a wannan wata, a wannan lokacin alkhairi mutum ya zuwa yana sata, yana zuwa gida da mutane yana fashi. Jiya zan da aka sace miliyan mashin ɗinsa, har masallaci aka bi ta aka je aka ɗauko, yana kallon su barayi suka ɗauke shi. Waɗansu kuma sun kuma su sai sun fi kai kansu wuta da ƙarfi.
Allah.
Allah ya sauka.
Amin.
Allah ya ce faridatan min Allah, kaso ne daga Allah. Wanda yake muku dole su ne faridatan min Allah, sai ba a ce faridatan min ar-Rahman ko Allah. In kuma da min duk da min harafin jarra ta yi mata jarra, amma yusikum Allah kun ganta marfu'a anan faridatan min Allah, kaso ne daga Allah. Me yasa ya zama daga Allah? Saboda waɗansu har yanzu akwai wanda suke da ja akan falsafar miras. Shi wanda ake gadon nan ya za a ce ba wani tunani a ciki, kawai shi ke nan bin sa da ai abin da ya daidai. Sai Allah ya ce wanda ya kasa din alimin masani ne da yake mace ta ɗauki kaso ɗaya, namiji ya ɗauki biyu. Wanda nan ɗawainiya da wahalar namijin bayan ya mutu, ɗayansa da ɗayansa da nata ma duka zai yanke tana da nata da ba in ba ta yi aure ba, uban shi zai aure, ɗan uwan shi zai aure, ɗan ba ta yi kaza ba, matuƙar an ji tsoron Allah an ɗinke ɗan uwantaka.
Girman ka na san ma a cikin al'amarin da bai sani ba, saboda namiji ne shi. Shi yasa Allah ya ce faridatun min Allah, kaso ne daga Allah. Allah nan in ba ka bi yasa ce in Allah nan akwai manzila, akwai sarka mutum kamar mutane yawan da suke inkari suna jin da su da shi yasa ce lalle Allah ba kai da a ce Allahu alima hakim ne, sai aka ce inna Allah. Wannan tawkidi saboda a sauke mutum daga manzila cewa lalle Allah fa alimu, mai ilimi ne, hakimu. Malamin da cikin ba da wanda ba kuwa ibn mutla bi asma'illah wa sifatil ula yana da fassara masu kyau akan aliman hakiman Allahu aliman hakim. Yace akwai fassara guda biyu a ciki. Fassarar farko, Allahu ba da fassara aliman mai ilimi, hakiman mai hikima, fassara da ke kuke. To akwai jumlatattun fassara kuma, Allah mai ilimi wani ilimin san akwai hikima, Allah mai hikima wanda hikiman san akwai ilimi. Amma a mutane da ka san wani mai ilimi ne amma da babu hikima a cikin iliminsa, ko kuma a samu wani mai hikima ne amma babu ilimi a cikin hikimansa, ko kuma a samu wani ilimi ne amma babu hikima. Amma Allah sai ce shi mai ilimi ne, ilimin sa akwai hikima. Me ya ka kalli yadda ya fara mutane ilimi. Allah mai hikima ne, hikimansa akwai ilimi, da dukiyar da ya ce in ka san akwai hikima a cikin halittar, akwai ilimi, akwai hikima. Ka dubi yadda duniya take sarrafuwa, ka san sani inda akwai, kuma ka duba yadda ya kasa da wani, ka san akwai ilimi a ciki, akwai hikima. Ya ɗan kwana babu hikima ta barki da tsaya don lokacin da yayi. Abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. So ya ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Gobe Allah ya mu za a fa ci gaba da wannan ne gaba. An yi ɓangare aka raba, in kun lura kuma akwai sulhun da a wannan aya ba bai tabbata ba. Galibi ko sulhu shi ne bai tafi ba ya da su ne ba. So akwai sauran da za mu ayar da insha Allah za ta ci gaba ne. Kuma hikima Ubangiji ke ne yakan yi ababen kulle sai ya yi shi kuma filla filla. Allah ya ɗauke sarki ya samu dace. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu.